Jikar Maguzawa, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim.
A ɓangaren Abba kuwa biki yana ta matsowa da Safina, duk wani abu da ya kamata an yi shi, amarya ta sha gyara ta ko'ina, har ana gobe ɗaurin aure ita ce ranar dinner. Abba da abokanansa sun ɗau wanka sun halarci wajen. Jawad ya ce mu shirya da Kadada mu je, shi ba zai iya ganin abin kunya ba Abbansa a wajen party. Mun sha wanka sosai, Hafiz ne ya kai mu. Dinner ta yi kyau, an ci an sha. Abba ya yi liƙi sosai. Washe gari aka ɗaura aure kan sadaki ₦100,000. Da yamma ni da Kadada muka ɗauko amarya. Gidan ya yi kyau, komai an canja. Shi yaran Umma suna wajen masu aiki suna ta kuka, sai lokacin suka san Abbansu ya saki mamansu ya auri wata. Da har zan tafi da yaran gidana idan amarya ta ɗan kwana biyu sai a dawo mata da su, sai na ga yaran Umma ba su da kunya. Sannan ina gudu kar ta min sharri sai na bar su. Kadada har da guɗa ai yiri-yiri ta ce anaconda Abba yau za ta fantsama a sabon waje, za ta shiga tsukakken ƙugu. Dariya na yi na ce Allah ya shirye ki ke da ta hantsi ba za ku yi hankali ba. Binta Shuga ta ce ashe abin da daɗi fara, na fara jin daɗi. Yanzu idan Faruk ya ce da zafi sai dai na ce uhm uhm, ga kunya kar ya gano. Na sheƙe da dariya na ce ke dai kika sani. Muka koma yi wa amarya sallama. Binta Shuga ta ce to amarya za mu tafi, a dinga kular mana da Abban namu da anaconda. Ƙawayen amarya suna ta dariya wai anaconda. Kadada ko a jikinta ta ce sannan don Allah land of promise kar ki ji alƙawari ki ce sai an cika, ba iya cikawa suke ba sai kaɗan. Wata mai aure ta ce kuma dole sai an yi alƙawarin ba? Ni ma na ce yauwa 'yar gari, ga yara nan a kula da tarbiyyarsu, yaro sai haƙuri, kar a ce iya aikin receiver za a yi mu mun wuce. Suna ta shewa dai muka fito. Hafiz tun daga compound yake jiyo shewar mata sai ya ga mun fito. Kadada ta ce kai yaro mu je. Dariya Hafiz ya yi ya ce na gode Binta Shuga, ni ne yaron ma? Binta Shuga ta ce maza Faruk ya ji ka ce min Binta Shuga, wallahi sai ka gane kuranka. Shi kaɗai yake faɗar sunan nan yanzu. Hafiz ya yi dariya ya ce Binta Shuga ɗin. Kadada ta ce ka san Allah ka kiyayi kanka. A to yayanka ne ai kai da shi, kar dai ya ji ka ce min Shuga. Fatima kawai shi ne na kowa. Yanzu Binta Shuga ya ƙwace sunan nan ya ce nasa ne shi kaɗai. Hafiz ya ce muna ganin ishara mu kam. Allah ga mu muma ba komai. Fatima ya je ya riƙe sunan mangwaronsa. Kadada ta ce ya fiye maka, ka jira idan na haifo mace ka samu ka aura. Hafiz ya ce wallahi na fi ƙarfin 'yarki. Allah ya kiyaye min da jiran 'yarki, ni ina da budurwata ma. Na ce kai Hafiz har budurwa ce da kai? Ya ce to anty zauna kar na yi budurwa. Kishiya zan miki ina gama school, gwara ma ki shirya. Na ce Allah ya kai mu gidana ya maida mu. Har Kadada ta can Faruk zai zo ya ɗauke ta. Jawad na hango ta samansa yana ɗago min hannu. Murmushi na yi masa. Kadada ta ce ni ba ni da zuwa gidanku ba. Fitsara ku yi ta wani iskanci a gaban mutane. Hankalina yana kan Jawad da ke min zancen kurame. Ina shiga ya tare ni a hanya a gaban Kadada ya rungume ni ta ce yaya Jawad ana barin halak ko don kunya a dinga sakayawa. Dariya ya yi ya ce ban da wannan halak ɗin. Kuma ma ai ke ma kina da Aure duk the same muke. Don Allah taya ta ki ji da su Minat. Kadada ta ce ai ko ni ma mijina na san yana zuwa sai ya ɗauke ni. Jawad ya ce wanka za ta yi kafin ya zo please 'yar Binta. Kadada ta ce to kar ta daɗe. Ya ja ni muka wuce part ɗinsa ya zaunar da ni gefen bed ya ce yauwa to zauna na yi ta kallon ki. Dariya ya bani ma sosai sai ka ce ya samu TV. Ba mu daɗe ba Faruk ya zo, ko sallama sai gani na yi ba Kadada ba labarinta, sai Ahmad ne ya ce Faruk ne ya zo ya tafi da ita. Na koma ina jiran Jawad. Baby ta tafi ta bar saƙon nata. Ka gan shi kafin na ɗauko wai har Faruk ya zo sun wuce. Mene saƙon? Gumbar mata ce da wani haɗin zuma. Maman Mujahid ce ta aiko mana daga Sokoto. Jawad ya ce ina naki to? Na ce masa yana jaka. Ya ce a wannan ba a yi wasa da shi ba. Maza saka a baƙar leda a aiki Ahmad ko Hafiz su kai mata. Ya ce ki sa a abin da ba za su gane ba. Na tattara tarkacen iri-iri. Ya ce wai ina naki ne? Na ce yana nan. To kar a kwashe mana. Dariya na yi na zuba mata iri-iri na kai wa Ahmad. Suka tafi kai mata shi da Hafiz. Dama so suke su tafi yawo sun samu dama kuma wai zance Ahmad zai raka Hafiz wajen budurwarsa. A ɗayan ɓangaren, Abba ne ya shiga gidansa sai da ya fara duba yaransa ya ga suna ta bacci sannan ya wuce ɓangaren amarya Safna. Ɗaki ya ɗauki ƙamshi Abba ya lumshe ido wani farin ciki ya cika masa zuciya ya huta zaman gwaurantaka. Gefen bed ɗin ya zauna tare da buɗe lulluɓin Safna. Abba ya ce wow, tangaran sunan wani kwano. Masha Allah amaryata. Safna ta ɗago da kanta a hankali tare da sakin murmushi. Abba ya ce tashi ki yi alwala mu yi sallah. Safna ta ce ina da alwala. Abba ya wuce gaba tare da jansu sallah. Ya yi addu'a sosai sannan ya jawo ledarsa mai ɗauke da gasassun nama da madara. Haka ya dinga bata a baki shi ma yana ci har ta ce ta ƙoshi. Bayan sun gama wanka ta shiga ta yi brush ta fito ta shirya cikin wata arniyar rigar baccinta. Ko'ina ƙamshi take zubawa malam. Abba ma ya yi wanka da brush ya shirya cikin wasu kayan baccinsa marasa nauyi. Yana ta kallon Safna yawunsa kamar zai zubo. Allah Allah yake ya fara harka. Tana gyara gashinta Abba cewa yake a'a to taho mana haka ya isa, ya isa. Amaryata wannan kyan ina zan kai shi? Maza ki zo nan. Ya jawo ta a hankali saman bed sai ka ce tsohon maye. Haka Abba ya ruɗe an ga 'yar shila ga ƙirjin nan a cike ai kamar ya samu kayan wanki haka yake cuɗa Safna. Cike da shauƙi yana gurnani yana nishi. Safna ma tana taya shi har ya samu hanyarsa. Safna ta ɗan yi harkar maza kaɗan amma saboda gyara ta tsuke da ƙyar ma ya samu hanya. Abba ya ji ruwa kamar teku ya haukace gaba ɗaya ya manta da wata Umma. Ya ce yanzu na san na yi aure ashe da wahala nake ta sha. Safna ta ce uwar gidanka fa wa yake ta wannan ai su sun tsufa harkar da suka sani me ta iya wannan ga ki ina da ke. Umma yau tana can cikin dare ta yi tsuhu a ɗaki ta kasa bacci saboda ta san mijinta yanzu yana can da amarya yana shoshalewa. Kasa jurewa ta yi ana bacci ta Tsandara uban ihu 'yan gidan suka farka, kowa ya leƙa sai ya ga Umma ce a zaune tungar da fitila a gabanta, gashinta kamar sheƙar kurciya. Babarta ta ce, "Don ubanki me aka miki?" Umma ta ce, "Alhaji Nasir yana can da amaryarsa." Wayyo ihu ta sake kurma ihu tana, "Ba zan iya rayuwa ba, ba zan iya ba." Ba wanda ya saurare ta, kowa ya koma ya yi kwanciyarsa, aka bar ta tana kuka. A ɓangaren ta Hantsi kuwa a gidan Ummiya ta Hantsi soyayya ta yi ƙarfi tsakaninta da Aliyu. Ummiya ce ta same ta ta ce, "Khadija, kar ki zurfafa son nan, ki jira a gama bincike." Ta Hantsi ta ce, "Ina, ai yanzu ba da bincike da rashinsa duk ɗaya, ba su da amfani a wajena. Na yi nisa Ummiya, kawai ku yi addu'a ko kun yi binciken ku idan ma ba na kirki ba ne ba ku bar shi a ranku, ku yi min addu'a Allah ya sa Aliyu ya zama nagari. Aliyu mazan fama, garniƙaƙi mai takalmin ƙarfe, ai ku yi bincikenku kawai. Amma ni kam na yi nisa, ba zan iya tsayawa ba, ko ba na kirki ba ne ba na masa addu'a." Ummiya baki buɗe ta ce, "Ta Hantsi, ke da Kadada ba za ku yi hankali ba? Bayan wanda muke da shi Ummiya, wane hankali za mu sake yi? Sai dai idan masallaci kike so mu koma na tare kuma, amma mai hankali ma irina?" Ummiya ta ce, "Ba ni da lokacinku, 'yan iskan yara, ana nuna muku hanya ba kwa gani. Ummiya na so kin gama takaba mu yi auren nan tare a gani wace za ta riga wani ƙwace mijinta." Dariya ta ba wa Ummiya saboda abokan wasanta ne ita da Kadada, shi ya sa suka mugun raina Ummiya. Bayan watanni 3 Safina tana zaune lafiya da yaran Umma, ba ta taɓa gallaza musu ko nuna musu bambanci ba. Haka rayuwa take, ba lallai abin da kake wai shi za a maka ba. Halin kowa da bambanci. Safina ba ta da baƙar zuciya sosai, ta riƙe yaran Umma kamar ita ce ta haife su. Ita kuwa Umma bayan ta gama iddarta mijin aure take nema amma ta rasa, kaf ƙauyen an rasa mai son ta bare ta yi auren kisan wutan. Ta rasa inda za ta saka kanta, kullum Umma sai ta yi kwalliya ta zaga gari ko za ta samu mai son ta, amma ko da wasa babu wanda ya ce yana so. Haka kawai Umma ta nace wa Maigari wai duk duniya shi take so, bayan ta san ƙarya take, auren kisan wuta za ta yi. Maigari ya ga wayayyiya ya dinga murna ya ce ya yarda yana son ta. Ba ɓata lokaci aka saka ranar ɗaurin aure, ko sati bai kai ba. Sati na zagayowa aka ɗaura auren Umma da Maigari. Maigari yana ta murna banza ta faɗi, ko'ina bakinsa har kunne ana cewa Allah ya sanya alkhairi, zai washe baki yana murna. 'Yan watanni muna zamanmu lafiya da Jawad, soyayya muke kamar za mu lashe kanmu. Kwatsam mun yi bacci mun tashi da asuba Jawad ya kalle ni ya ce, "Wace ce ke?" Kawai ya hankaɗo ni ƙasan daga saman bed ɗinsa. Na tashi a tsorace, kallo na yayi fuska ba rahama ya ce, "Ke wace?" Dariya na yi na ce, "Ban gane ba." Mari ya kwaɗa min. I said who are you? Za ki zo min ɗaki, na san ki ne? Baki na buɗe hannuna a saman kumatuna na ce, "Ni ce, baka gane ni ba Jawad, Najila matarka." Jawad ya ce, "Wace matata? Ni ina da aure ne?" Zan yi magana ya yo kaina zai dake ni, na fito da gudu ina ƙwala wa su Hafiz kira, duk suka fito da asubar. Na ce, "Kun ji abin da Jawad ke cewa, wai bai san ni ba." Sun ɗauka wasa ne suka fara dariya. Ya fito ransa a ɓace duk ya Ya gane kowa, ya san kowa, amma wai ban da ni. Ni ce bai sani ba. Na zauna na dinga rusa kuka. Ya fito ya ce kar na sake dawowa daga ofis ya ganni a gidansa. Faruk na kirawo da Asif suka zo na faɗa musu halin da ake ciki. Abin ya ɗaure musu kai, ga su Hafiz ranar za su tafi Turai karatu. Faruk ne ya je ya faɗa wa Abba. Abba ya ce wannan wace irin magana ce haka, Jawad ɗin ne ya ce bai san matarsa ba? Suka ce eh. Faruk ya ce har ofis ɗinsa mun je, wallahi shi ya ce bai san ta ba. Abba ya ce to ba lafiya ba, akwai abin da ke faruwa, dole a kai Jawad gwajin ƙwaƙwalwa. Ranar ina ɗakina na yi tagumi ina ta kuka. Na kira Ummiya na sanar mata, hankalinta ya tashi. Ta hantsi ta ce abin da za a yi kawai Fara ta taho gida shine za a gani idan bai neme ta ba, kin ga sai a san abin yi. Kadada dai ranar da ita muka yini tana ta bani haƙuri. Na ce Kadada wai Jawad bai san ni ba, har da mari na na bar masa gida. Ni dai kawai na ce yana sani, wulaƙanci ne dama ba so na yake ba. Ya sami abin da yake so, dole ya wulaƙanta ni. Kadada ta ce ba haka ba ne ba Fara, idan kika duba baya hayyacinsa kwata-kwata, wanda ya sani ma baki gani bai sauraron su ba. Kar ki tafi ki ƙara kwana 2 mu gani. Na ce bari kawai na tafi gida, zaman nawa bai da amfani. Kadada har da kuka ta ce don Allah kar ki ji haushinsa, ba a san dalili ba. A bi komai a sannu. Na ce ba damuwa. Na fashe da sabon kuka. Ina haɗa kayana na gama tsaf, amma ban tafi ba. Sai can dare Faruk ya zo ya ɗauki matarsa, a ɗakina muka kwana ni da su Minat. Washe gari da safe ya sake tashi da sabon salo ya ce sam shi talaka ne ba mai kuɗi ba, ta ya zai gan shi a irin wannan gida haka. Muka sake fitowa muka yi cirko-cirko muna jinsa ya ce kawai sai na ganni a nan gidan ina talaka a maida ni gidanmu. Lokacin Hafiz da Ahmad sun tafi ƙasar waje karatu, tun jiya ba su san me ake ciki ba yau. Jawad yana ta masifa duk uban wanda ya kawo ni nan ya maida ni inda nake, ni nan ba gidanmu ba ne. Kuka nake yi ba ji ba gani, yanzu ko ya kalle ni baya min masifa irin jiya. Kawai yanzu shi sai ya bar gidan nan, ba gidansa ba ne. Wajensa na je na ce zo mu je na kai ka gidan naku. Ya galla min harara, na ja da baya da sauri kar ya duke ni. Asif ya kai ni airport, kuka kamar me, ba wanda bai tausaya min ba, yaran ƙannensa sai kuka suke yi, yana kallo zan fita amma ko kallon inda nake Jawad bai yi ba har Asif ya kai ni airport. Na shiga jirgi zuwa Kano. Ina zuwa gida ina ihun kuka, na shiga gidan tare da faɗawa jikin Ummiya, ita ma kukan ta taya ni, ta hantsi ma kukan take yi. Ummiya haƙuri take bani tana lallashi na tana min nasiha. Na ce ni ba zan iya rayuwa babu shi ba, gwara a bar mu ko ina za mu tafi mu je tare, yanzu wa ya san inda zai tafi tunda ya ce gidan ma ba nasa ba ne. Ummiya ta ce bai kamata ki dawo gida ba sam. Yaran to wa zai kula da su? Allah ya ɗora miki nauyi Najila, dole ki haƙura ki koma gobe. Haƙuri da yarda da ƙaddara shi ne ya kamace mu. Don Allah ki daina kuka. Ta hantsi ta ce ni wallahi Ummiya ban yarda ba, mu tafi ƙauye gidan Maguzawa, kin san su da tsafi. Wallahi wannan baƙar tsohuwar mai baki kamar tana zubar tazargade ban yarda da ita ba. Gwamma fa a koma baya a yi duba, suna jin haushin Jawad, mun musulunta ta silarsa. Sannan ya ɗaura wa Kadada aure ta shuka mai bakin shan kunun kanwa, wallahi ba za ta yi shiru haka kawai ba. Kun san zancen nan suna tsafi kowa ya sani. Ina ji na zabura na miƙe ina kuka na ce kuma haka.